Future Perfect Tense yana nuna cewa wani aiki zai kammalu a wani lokaci nan gaba. Jimlar da za a iya yin amfani da ita domin samar da Future Perfect Tense za ta iya kasancewa jimla ta affirmative da ke tabbatar da magana, za ta iya kasancewa jimla ta negative da ke musanta magana, sannan kuma za ta iya kasancewa jimla ta tambaya, wato interrogative. Future Perfect Tense as affirmative sentence. Future Perfect Tense na affirmative sentence yana nuna cewa wani aiki zai kammalu a wani lokaci nan gaba. Sau da yawa Future Perfect Tense yana tafiya ne tare da kalmar by ko kuma kalmar in. Ana samar da Future Perfect Tense na jimlar da ke tabbatar da magana ce ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato ta hanyar sanya kalmomin will have da kuma kalmar da ke nuna cewa aiki ya kammala. Misali, "He will have compiled the novel by Friday." Ma'ana, zai iya kammala tattara littafin labaran daga nan zuwa ranar Juma'a. She will have bought a house. Ma'ana, za ta iya siyan gida. He will have finished his duty. Ma'ana, zai iya kasancewa ya kammala aikin shi. Future Perfect Tense as negative sentence. Ana kuma yin amfani da Future Perfect Tense a jimlar da ke musanta magana ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato ta hanyar sanya kalmar will, sannan a sanya kalmar not, sai a sanya kalmar have, daga bisani kuma a sanya kalma wacce take nuna cewa aiki ya riga ya kammala. Misali, "He will have not reached the destination." Ma'ana, bai isa a ce ya kai gurin ba. She will have not finished her study. Ma'ana, ba zai yiwu a ce ta kammala karatunta ba. You will have not enjoyed the company. Ma'ana, ba zai yiwu a ce ka ji daɗin taron ba. Future Perfect Tense as interrogative sentence. Za kuma a iya yin amfani da Future Perfect Tense domin yin tambaya ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato za a fara sanya kalmar will, sannan sai a kawo suna ko wakilin sunan mutumin da ya aikata aiki a cikin wannan jimlar, sannan a sanya kalmar have, kana daga bisani a sanya kalmar da ke nuna cewa aiki ya riga ya kammalu. Misali, "Will she have stayed with him?" Ma'ana, za ta iya tsayawa da shi. Will she have got married? Ma'ana, za ta yi aure. Will you have written a novel? Ma'ana, za ka iya rubuta littafin labari.